Ana zargin jaruma Rahama Sadau da yin maɗigo, wato lesbian. Ku biyo ni sannu a hankali domin jin cikakken wannan labari. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za ku ji cewa ana zargin jaruma Rahama Sadau da yin maɗigo, wato lesbian. A jiya ne dai jaruma Rahama Sadau ta wallafa wasu hotuna wayanda su bayyana kafanta na ɗaure da wata sarƙa irin wacce 'yan lesbian ke ɗaurawa. Mutane sama da 300 ne suka yi comment a ƙarƙashin wayannan hotuna, kuma mutane da dama sun yi mata raddi akan wannan sarƙa da ta saka a ƙafanta. Ga kaɗan daga cikin irin raddin da mutane suka yi ta yi mata. Kamar yadda kuka gani dai a waɗannan hotuna, mutane ne suka yi ta ƙorafi a kan waɗannan hotuna da Rahama Sadau ta ɗaura, kuma suka yi ta yi mata maganganu a kan wannan sarƙa da ta ɗaura a ƙafanta, sai dai jaruman ba ta fito ta tanka musu ba. Shirin da jaruma Rahama Sadau ta yi ba tare da ta tanka musu ba ya sa mutane suka fara tunanin zargin da suke yi ma jaruma Rahama Sadau gaskiya ne. A kwanakin baya dai ita ma jaruma Maryam Yahaya an hange ta cikin wasu hotuna nata ɗauke da irin wannan sarƙa da Rahama Sadau ta ɗaura. Ko shin hakan na nufin wasu daga cikin jarumawan fina-finan Hausa sun fara neman 'yan uwansu mata kenan, ko kuwa dai suna ɗaura wannan sarƙa ne don kwalliya? A nan babu abin da za mu ce sai Allah ya kyauta, Allah kuma ya iya mana da iyawarsa, ya kuma kare mana imaninmu. Alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen labarin namu. Ku kasance tare da Duniyar Fim TV a koda yaushe domin samun shirye-shiryenmu. Kar ku manta, ku danna alaman subscribe, sannan ku danna alama domin a sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri.